Yaɗa labarai daban-daban, musamman ma dai na yankin Arewa da arewacin Najeriya. Dukan ku dai muna muku barka da zuwa a cikin wannan zaure. To, kamar yadda muka yi matashiya tun da farko, za mu tattauna da malam. Tafiya in ta tafiya, za mu ba da dama ga masu saurare su bugo su yi tambaya akan irin abubuwan da suka ji malam yana faɗa a cikin wannan shirin. Idan Allah ya sa aka bugu aka same mu, muna ba mai saurare shawarar cewa ya yi ƙoƙari ya kashe akwatin rediyon shi ko kuma ya rage sautin ta yadda zai ji mu, mu ma mu ji shi, mu fahimci juna baki ɗaya. Muna fatan za a kiyaye da wannan shawarar da muka bayar. Za mu so mu shirin ne ga dangadan a karan kalla. Da yake idan masu saurari da sauran al'ummar ƙasa suna biye da irin yadda abubuwa suke tafiya a ƙasan nan, musamman ma ta fuskar sha'anin tsaro. A addinin Musulunci mun san wayayyen addini ne, akwai hanyoyi da yake kawowa waɗanda watakila idan aka bi su aka ɗabbaƙa su, wannan matsala da ta zama ruwan dare game duniya a Najeriya, musamman ma a yankinmu na Arewa, watakila za mu zo ta. Akramakallah, a addinin Musulunci menene mahangar shari'a na irin hanyoyin da ya kamata a ɗauka na ganin an kawo ƙarshen waɗannan al'amuran da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A shi shugabanci ana yin sa ne don a yi abu biyu tak: a girmama Allah da kyautatawa bayan Allah. Su kenan. Idan aka yi abu biyu nan, to za a samu zaman lafiya.
Tsaronmu zai inganta kenan.
Ai yana cikin tsaron ai. Girmama Allah, duk abin da ya shafi Allah ka yi wasa da shi. An ce wannan addinin Allah ne, ka yi wasa da shi. An ce wannan manzon Allah ne, ka yi wasa da shi. An ce wannan Qur'anin Allah ne, ka yi wasa da shi. An ce wannan sallah ce, ka yi wasa da ita. Duk abin da Allah ya wajabta idan aka kiyaye shi, duk abin da ya haramta aka kiyaye shi, to an samu tsaro a matakin farko. Kuma Allah ta'ala ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ce barna ta bayyana a tudu da kwari. Zaharar fasadu shine barna ta bayyana fil barri wal bahr, a teku da kan tudu. To kamar mun tambayi Allah me ya jawo, sai ce bima kasabat aidin nas, abin da hannayen mutane suke aikatawa. To me yake faruwa? Sai ce liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah yana ɗanɗana mana irin abin da muke aikatawa. Sai ce wala allahum yarji'una. Allah yana mana gargaɗi ne dan mu koma gare shi. Daga matakin farko na tsaro shine a shirya da Allah. Duk wanda ya san yana yin wani abu da ya karya dokar Allah, ya tuba. Wanda ya san baya yin abin da Allah ya sa shi, ya tuba ya je yi. Wanda aka hana shi, ya tuba ya hannu. To da an ɗauki wannan matakin na farko, to an samu matakin tsaro. Mataki na biyu sai kyautatawa bayan Allah. Shi kuma kyautatawa bayan Allah baya yiwa sai da doka, kuma doka ba ta yiwa sai da zartarwa. Adalci kenan. Matakin farko na samun tsaro shine adalci. Duk inda ka ga tsaro ya lalace, to akwai wani kurakurai da aka aikata. Ko an shiga wancan babin na farko na ƙin girmama Allah, ko kuma an shiga babi na biyu na cewa ba a kyautata bayan Allah. Na gaya maka dama abu biyu ne duk maganar da za ka yi a musulunci, ko dai ta koma zuwa ga girmama Allah, ko ta koma zuwa ga kyautatawa bayan Allah.
Gaskiya.
To shi kuma kyautatawa bayan Allah ɗin nan abubuwa ne guda 11. Idan suka samu, To an kyautata bayan Allah. Na farko, a tsare wa mutane rayukansu. A yi doka da za ta sa annafs bin nafs. Wanda ya kashe aka kama shi da laifi, aka yi masa tabbatar da laifinsa, shi ma aka kashe shi. Ko ɗan waye ko waye shi. Walakum fil qisas hayatu. Allah ya ce sai ana yin hukunci sannan ne za ku rayu. Amma idan wani ya fi ƙarfin doka, wani zai keta doka ya sha, wani zai yi wa doka karan tsaye, ya fi ƙarfin doka, to ba abin da zai gyara. Ka ji abu na farko. Abu na biyu, tsare dukiyar mutane. Kada a bari wani ya taɓa dukiyar al'umma. Abu na uku, kiyaye hankula ta hanyar haramta duk wani kayan maye. Domin duk da ake ta'addanci za ga yana da alaƙa da shaye-shayen ƙwaya. A tabbatar an haramta duk wani kayan maye da sai da shi da sarrafa shi da amfani da shi. Sannan abu na huɗu, kiyaye wa mutane mutuncinsu. Kada a bari wani ya shiga social media ko ya shiga rediyo ko talabishin ko jarida ya ci mutunci ko ya ɓatanci ga wani. A tsare mutuncin mutane. Duk wanda ya ci mutuncin wani, a kai shi ƙara, in ya kasa kare kansa a hukunta shi. Za ka kowa ya iya bakinsa. Da ka san duk wanda ka ci mutunci ko kai makaji ko kai mai sharri ko ka ɓata masa suna, sawa'un da sunan addini ne ko da sunan siyasa ko da sunan ƙabilanci ko da wasa ne ma ko da raha, in bai gamsu ba zai iya kai mutum ƙara a fitar masa da haƙƙinsa. Za ga kowa ya iya bakinsa. Don haka wannan shine mutane suna buƙatar ilimi da abinci da ruwan sha da muhalli da ingantattun hanyoyi da makamashi da sana'a da aikin yi da tarbiyya da bin doka da haɗa kan al'umma. Waɗannan in suka samu, kar makalla kawai za ka yi baccinka a gida, ba ka da tsoron wani zai zo ce maka tashi tashi, kuma za ka yi tafiya a kan hanya ba wanda zai ce maka kwanta kwanta, ba 'yan kwanta kwanta a kan hanya, ba 'yan tashi tashi a cikin gida.
Subhanallah. To Allah ya kyauta. Da yake mun ji wannan muhimmin bayani da kai, kuma kaman shi ne waraka a halin da muka samu kanmu na ɗarɗar na tashin hankali saboda abubuwan da ke faruwa marasa kyau. Muna fatan Allah ya shiga cikin wannan al'amari. To ka mana bayanin cewa akwai fuska guda biyu, ɓangaren shugabanni da ɓangaren mabiya. Waɗannan abubuwan da ka zayyana duka shugabanni su ake son su zartar da su zuwa ga mabiya. To su ma mabiyan akwai wani abu da ya rataye a wuyansu?
Shi mabiyi abu huɗu ake so ya yi. Na farko, ya bi doka da oda. Domin duk abincin da ake son a yi sai da doka da oda za su tsaya. Za a ba da doka, kowa ya zauna a gida, ko kowa ya tafi kasuwa, ko kowa ya rufe kantinsa, ko kowa ya gyara, ko kowa kai ya lalata. Rashin bin doka da oda shi yake lalata talaka. So in ba doka da oda ko kuma ga doka ba a binta, to al'amari ya taɓarɓare. Da haka matakin farko na talaka shi ne bin doka da oda. Sannan abu na biyu da talaka zai yi shi ne bayar da shawara da nasiha. Duk abin da ya gani ya dace, shi yasa ake yin masu ba da shawara ai da yawa. Don kawai kowa bai san wasu ba san aikin ofis su ba ne. Mutum ya ɗauka ko kuma damun ma gwamnan ya koyi damun shugaban ƙasa sai ya ce kawai je kana baka mai ba da shawara. Amma mai ba da shawara fa babban mutum ne. Alƙur'ani fa akwai suratul shura, surar ba da shawara. Kuma ba kowa ne zai baka shawara ba karmaka. Idan a ɓangaren addini ne sai ka nemi ƙwararre. Idan a ɓangaren tattalin arziki ne sai ka nemi ƙwararre. Idan a ɓangaren tsaro ne sai ka nemi ƙwararre. Kowanne ƙwararre ne A fannin da yake.
a fannin da yake.
Ba wai kawai siyasa za a duba wannan ya mun hidima ko ya taimake ni ko ina tare da shi ko na rasa yadda zan yi da shi ko kuma kawai ya dame ni.
Bari in maƙala
Bari in maƙala shi ya dinga ɗan samun wani abu. A'a, so ake ka nemi ƙwararre domin shi zai tattaro maka shawarwari a wannan ɓangaren. Ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, ya tace.
Kuma shawarwarin su kasance tsakani da Allah.
Tsakani da Allah. Shi zai bi duk a ofishinsa, an ce ofishinka misali haƙƙinka shine kula da marayu a Zamfara. To abin da za ka yi shine kullum fa sai an samu maraya, tunda kullum mutuwa ake. Ko ta hanyar hatsari, ko ta hanyar ciwo, ko ta hanyar mutuwa.
So da haka maraya ba za a daina samun sa ba har abada. To sai a ce to yanzu average muna da marayu kamar nawa? Sannan marayun mutuwa aure ne suka fi yawa ko marayun mutuwan iyaye? Sannan marayu masu gata ne suka fi yawa ko marasa gata? Maza ne ko mata? Menene makomarsu? Sai ka tattara waɗannan shawarwarin da kuma mafita a tare. So da gwamnati ba ta son dogon bayani, amma kai ka je ka yi kamar shafi 1000, sai ka kawo gwamna shafi 2. A taƙaice ga abin da na binciko, kuma ga takaitaccen, ga mai yawa. In ka ba shi shafi 1000 ba zai iya karanta ba.
Ga mafita kuma.
Ba mu ga mafita. Da wani zai kawo shawara amma bai faɗi yadda za a fita ba. To ka kawo shawara, ka kawo mafita. Lokacin da aka bani shugabancin hukumar Hisba Ta Kano, kafin na je da tsare-tsare na, sai da na gama bincike na kaf.
Ta Kano.
Duk abin da zan tsara sai da na gama bincikawa. Cewa muna so mu ba wa mata 44,000 tallafi. Kowace local government za ta ba da mata 1,000. Local government 44 muke da shi. Muna da mutane miliyan 26. Muna da ma'aikatan Hisba 10,000. To muna son ko mu yi aiki akan masu buƙata mutum 44,000, kowace local government 1,000. Amma ba lokaci guda ba, sai muka tsara wa gwamnati shi kwatali kwatali haka, duk bayan wata 3.
Zango zango.
Zango zango. Duk bayan wata 3 za a yi kaza, duk bayan wata 3 zuwa shekara 2 program ɗin zai kare. Tsarin da suka ga mun yi cewa za a ba wa mata jarin awaki, mace ta iya kiwon akuya. Za a ba mata jarin kiwon kaji, mata sun iya kiwon kaji. Za a ba su waɗanda suke da rafi a ɓangaren, za a ba su kiwon kifi da yadda ake kula da kifin. Duk bayan wata 6 ta samu arziki mai yawa sai da kifin. Za a koya musu sana'o'i wanda ya shafi ɗinki, amma ɗinkin za mu haɗa su da kamfanoni, saboda ɗinkin riga na yau da gobe a samun riba ba kuma a yi sosai. Amma kamfani zai iya ba mutum ɗinki kullum ya yi a siya. Sannan duk wanda muka koyawa sana'a, to abin da yake gwamnati za ta dinga siya don ya dinga samun mai siye. Idan an ce za ka dinga ɗinka kayan makaranta, tunda gwamnati tana ba yara kayan makaranta kyauta, to matan da muka koya sana'o'in su za a ba wa sana'a ɗinkin kayan matan nan. Kaga kullum ake yana tafiya.
Yana tafiya.
To sannan waɗanda aka ce za a ba su jari su yi sana'o'i na gida, su ma adadin su kaza. Sannan a cikinsu kuma akwai waɗanda suna buƙatar za su yi aure. Shi ne da ne za ga mun shigo da wannan program na auren zaurawa wanda muka aurar da mata 10,000.
A Kano.
Kaga abin tsari ne. Ka riƙa cewa a Kano, a Kano, a Kano. Kaga a taƙaice wato talaka abin da ake so ya bi doka da oda.
Shi kenan.
Sannan yana da wata shawara muhimmiya, ya zo ya ba wa wanda aka naɗa a ba shawara. Sannan ya yi addu'a, ya yi fatan alheri. Shi kenan.
To a kan makalla wajen ba da shawarar nan, idan na ba shugaba shawara misali sai ya ƙi, me ya kamata ni in yi a matsayina na mai ba da shawara?
Ai ka fita.
To.
Dama abin da aka ce kai ka bayar da shawara, in ka ba da shawara mai kyau, ka fita. Aiki da ita ba akan kai yake ba. Kamar yanzu da Allah ta'ala ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, sai ce in alayka illa al-balag wa alaina al-hisab. Ka je ka karanta mutane Qur'ani ka ƙyale su, ba sai ka tilasta su sun yi aiki da shi ba. Ba su Qur'ani, ni kuma ni zan kama wanda ya ƙi. So nake ka karanta musu su ji ga abin da nake so su yi, don ranar alkiyama kada mutum ya ce ai ban ma san ka saukar da ayi kaza ko ka ayi kaza ba. Ai musu iqamatul hujja. So haka idan aka samu mai ba gwamna shawara akan harkar tsaro, kana da shawarwari akan tsaro, sai ka rubuta, ka sirrin ɗin takarda top secret, ka ɗauka ka bashi, ka ce ga amana abin da na sani, kai ka fita. Shi kuma in ya miƙa wa gwamna ya fita. Gwamna in ya nemo ƙwararru a wannan fannin ya miƙa musu, ya ce ku ba mu shawara ya za a yi, a fita. Shi yasa a gwamnati ba a yin ta mutum ɗaya. In kana son ka ci moriyar gwamnati, shigo da kowa. Malamai ku zo, 'yan kasuwa ku zo, ma'aikata ku zo, sarakuna ku zo. Tunda dama an ce masu faɗa a ji a Najeriya kashi 5 ne, waɗanda ake faɗa su ji su ma kashi 5 ne. Masu faɗa a ji na farko su ne shugabannin siyasa wanda suke riƙe da madafan iko.
Masu faɗa a ji na biyu su ne sarakuna waɗanda suke riƙe da madafan sarauta. Masu faɗa a ji na uku su ne manyan 'yan boko da manyan ma'aikatan gwamnati. Masu faɗa a ji na huɗu, kana ji, su ne malamai. Masu faɗa a ji na biyar su ne waɗanda suke manyan gari, waɗanda sun yi aiki, sun gaji, sun yi ritaya, suna nan zaune. To kada a ba su su tafi, a kirawo su a yi wani kwamiti na elders. Wani a tsaro ya ƙware, wani a harkar kasuwanci ya ƙware, watakila ma ya koya a jami'a har ya gaji ya ritaya, yana ƙwaƙwalwarsa cike take da ilimi. Wancan cike take da experiences, ya yi aiki a gurare daban-daban, ya fita daga jihar ku, ya shiga duniya. Waɗannan sai ka kira wasu ka ce, to ku ƙwararru ne waɗanda jihar nan ta rene ku, to muna son ku haɗa kanku, ku ba mu shawara domin samun wato mafita a jihar mu. Don kuwa aka jawo shi, yanzu misali, mu ɗauki misali a jihar Zamfara. Tsohon soja nawa ake da shi a jihar Zamfara waɗanda tun daga kafa ta zuwa yanzu suna nan da rai? Tsofaffin 'yan sanda nawa ne asalin 'yan jihar Zamfara wanda suna nan sun yi aiki, suna nan zaune? Tsofaffin SS daga darakta zuwa ƙanana nawa ake da su waɗanda 'yan Zamfara ne? Tsofaffin 'yan sanda, duk wanda yake harkar tsaro, duk wanda aka san, sai a duba rekod, duk wanda aka san ɗan Zamfara ne ko ina yake a duniya, sai a kira su mitin gabaki ɗaya. To kai soja ne, kai soja har ka ƙare, kai ɗan sanda ne, kai har ka ƙare, kai SS ne, kai police ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Duk da ƙware wannan taku, ku zo ku zauna ku ba mu shawara a bisa kishin ku da jihar ku, ku nuna mana mafita bisa ƙwarewa ku da sanin harkar tsaro. Ku kuma 'yan boko ne, 'yan takarda, kun koya a jami'o'i daban-daban, kun yi research, kun karanta research, kun ba da contribution a gurare daban-daban. Jihar ku tana buƙatar ku yanzu. Ba za mu iya yin mulkin nan mu kaɗai ba sai da taimako. Wace shawara za ku bayar? Ku malamai, ku haɗa kanku ku zauna, ku dubi ɓangaren addini da zamantakewa al'umma, wace shawara ake buƙata? Ku ɗan jarida masu gulma da yaɗa alheri, ku tattaru, ku tattara mana rahoto na abin da ake cewa da abin da ake faɗa da abin da ake yi da makoma al'umma, saboda in ba ɗan jarida al'umma ba za ta zauna lafiya. Ɗan jarida zai iya kawo zaman lafiya kuma zai iya kawo tashin hankali. Ya san labarin da zai faɗa duk gari ya rikice, ya san wanda zai faɗa a samu lafiya. So za ka tattara kan 'yan jarida ƙwararru, a ba su aiki akan yadda za su kawo hanyar propaganda da za a yi a tare fitina. Domin ba ka da irin waɗannan, ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙwararrun da suke iya tara labarin ƙarya su hana shi yaɗuwa, kuma su ɗauki labarin gaskiya su yaɗa shi. Tunda yaƙi ake, alharbu khuda. To in ku kuma sarakuna, ku zauna a majalisa. Da mafi yawa sarakunan nan za ka ga wasu sun yi aiki a gurare daban-daban, suna da experiences. Cewa an maka rawani ba fa yana nufin kuma ka kasa ba da shawara da jiha ka za ta amfana da ƙwarewarka da gogewarka. Kuma aka yi wannan, samari ne, mata ne, kowa a shigo da shi. Samarin nan da kake gani akwai su da ƙwaƙwalwa da basira. Sai ka ce a kafa ƙungiyar samari waɗanda za su ba da shawarwari a tattalin arziki da siyasa da zamantakewa. To in aka shigo da kowa, kamar yadda musulunci ya fita, wa amruhum shura bainahum, al'amarinsu kowa ya kawo shawara ne. Bisa aka ce kaga ƙasashen duniya sun ci gaba saboda yawan karɓar shawara da karɓar research da ɗaukar nauyin masu research. Yanzu misali professor an ce ya yi teaching, ya contribution, ya research, shine manyan ayyukansa. To ina research? In ya yi research ɗin akan me yayi, kuma ina aka yi amfani da research? Ba research ɗin da za a dinga zuwa ana saka shi a library, in ya cika a tattara a zuba a kwandon shara, a sa mota ta nike shi ba.
To, da yake akwai abubuwa a karam kalla, na ga kai ma ba sauƙi game da bayanan. Sai mu shigo wani muhimmin babi wanda ya kunno kai ko kuma muna cikin sa tsamo-tsamo, shine sha'anin siyasa. Kamar yadda muka yi matashiya tun da farko, addinin musulunci wayayyen addini ne. Shin ita siyasan nan ya ya kamata musulmi ya gudanar da ita?
Ita siyasa dama kalma ce ta Larabci. Sasa ya susu siyasata, Siyasatu huwa islam. Asalin siyasa kalma ce ta mai kula da doki a harshen Larabci, masu kula da doki. In doki ya kangare, yana yin tutsu, yana kada mutane, akwai ƙwararren da zai zo ya hore dokin nan, sai ya zama shi sa ake kiransa sa'is. To daga nan ne duk wanda ya gyara abin da ya lalace ko ya hana lalatacce ya ɓaci, to shine siyasa. Jalbul masali, darbul mafasid. Ya za ka jawo amfani, ya za ka tunkuɗe sharri. Haka ashe siyasa asali kalma ce ta musulunci. Kuma akwai Shekul Islam ta littafi a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, siyasar musulunci cikin gyara mai mulki da wanda ake mulka. To haka asalin siyasa shine shugabanci da adalci da isar da mutane zuwa ga bukatunsu. Shi sa kaga ai a tsarin musulunci mutum farko da aka fara zaɓa a musulunci a duniya shine Sayyidina Abubakar. Don shi annabi ba zaɓo shi ake ba, Allah yake zaɓo shi, ba ƙuri'a ake ba shi ba, goyon bayan jama'a ake nema ko ra'ayinsu ba. Amma wanda aka fara zaɓa ta hanyar tattaunawa da shura shine Sayyidina Abubakar bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan shi kuma ya ishara zuwa ga Umar, jama'a suka zaɓe shi. Shi kuma Umar da ya zo rasuwa sai ya ba da sunayen mutum shida. Cewa in Allah ya sa mun rasuwa ku zaɓi ɗaya daga cikin shidan nan. A cikinsu akwai Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Usman, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Zubair bin Awwam, akwai Talha, akwai Sa'd bin Abi Waqqas. Yace a zaɓi ɗaya a shidan nan, duk mutanen arziki ne. Sai uku suka janye suka bawa uku, sai aka bar Usman da Ali da Abdurrahman. Shi kuma sai janye wa biyu, yace a cikin ku ne wani ya fi cancanta, ko Usman ko Ali. Da haka sai shiga jin ra'ayin jama'a. Kowa mutumin kirki ne, kowa na arziki ne, kowa ya cancanta, duk wanda ka ba ba za ka yi nadama ba. Sai jin ra'ayin jama'a. Me za ku ci akan Sayyidina Usman? Ya cancanta. Me za ku ci akan Sayyidina Ali? Ya cancanta. Sai tattara ƙuri'u, sai ya ga masu faɗar ra'ayi akan Sayyidina Usman sun fi yawa, ya zaɓi Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya masa mubaya, shikenan matsala ta ƙare. To yanzu matsalar siyasa shine, wato 'yan siyasa na da, iyayenmu suna gaya mana lokacin da ake NEPU da APC da waye da waye, ana yin siyasa ne ta ra'ayi, ba siyasa ta nawa za a bani ba. Ana siyasa ne ta kishi, ba siyasa ta mu kashe mu raba ba. Ana yin siyasa ne ta adalci, ana yin siyasa ne don a jawo mutane amfani. Na taɓa jin wani speech da wani tsohon gwamna 1980 ya gabatar, yana sanata lokacin.
Zamanin mulkin Shagari.
Zamanin mulkin Shagari. Ya ce mun je majalisa ne domin mu kwato wa Arewa haƙƙinta da kasanta. An ce ba mu iya turanci ba, ya ce to ko kana yin tari dictionary na faɗowa. Ya ce sai ka gama turancinka kaf, in an zo dangwala sai mu fi ka yawa.
Shikenan.
Sai mu fito da haƙƙin. Ba magana ce to magana ce ta muna da buƙata ko muna da yawa. Kaga to kaga 'yan siyasa na da ra'ayi suke tarewa, bukatun jama'a suke yi, shugabanci suke. Wannan hadisi da ya ce za a zo ranar alkiyama da shugaba a ɗaure da igi, a ɗaure da ankwa, sai dai adalcin sa ya kwance shi ko zaluncin sa ya ci gaba da ɗaure shi. Da aka ce ka zo ka tsaya zaɓe, gudu za ka, sai an taru ana taimaka magiya, saboda ka san nauyin da ke ciki, ka san wahalar ciki. To yanzu mulkin da annabi ya ce kakka nema, sai an nema an baka da ƙarfi. Yanzu shi ne ake ta kokawa, har kashe mutane ake a kansa. Wani kafin ya hau kujera ɗaya sai ya kashe mutum 1000. To kaga shi yasa al'amarin siyasa ya taɓarɓare. To amma duk da ya taɓarɓare fa ba za a daina siyasa ba. Dole a yi ta haka, a yi da baki-baki da baki kirin ƙara baki-baki. An ce asalin zaɓe dama tsakanin mutum biyu ne ko uku ko huɗu ko biyar, inda ɗaya ne ai ba zaɓe. To wannan mutum ukun ko hudun da suka tsaya, ko biyar ko shida ko bakwai ko 10, to abin da ake so amana ne tsakanin duk mai ƙuri'a ya duba tsakaninsa da Allah ya ga wa ya fi cancanta, wa ya fi dacewa, waye inda ba shi ƙuri'a ba zan nadama ba. Da mai kirki da mai kirki da mai kirki da mai kirki da mai kirki, sai an samu wanda ya fi kirki. Ko?
Gaskiya ne.
Da lalatacce da lalatacce da lalatacce, sai an samu mai dama dama. Zaka suka ce zaɓe uku ne, na kirki da na kirki in sun haɗu me ya kamata a yi? Dukkansu na kirki ne, me ya kamata a yi?
Ai ƙuri'a.
Sai a zaɓi wanda ya fi kirki.
Idan duk ba na kirki ba ne suka tsaya, me ya kamata a yi? Sai a duba wanda ya fi dama dama. Idan na kirki ko da ba na kirki ba suka tsaya, abin a fili yake. To yanzu yadda za ka kasa cewa harkar siyasar mu ta taɓarɓare ne ta hanya uku. Na farko, delegate. Daga delegate abu ya lalace. Asalin delegate fa, babban mutum shine delegate. Tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon shugaban ƙasa, tsohon minista, tsohon AIG, IG, tsohon general, tsohon brigadier general, sheik, tsohon alkali, grand kadi, justice, da wani gangaren ɗin alarama.
tsohon minista, da wani gangaren kila ko
Waɗannan fa su ne delegate. Su ne za su yanke cewa ga wanda ya zama shugaba. Yanzu waɗannan in su ake ba delegate, duk wanda bai cancanta wala ba zai wuce ba. Don waɗannan baka isa, watakila kuɗi kake ji, wani tun kafin a haife ka yake riƙe kuɗi. In gwamna kake ji, tun kafin a haife ka ya yi gwamna. In kujera kake nema, tun kafin a haife ka ya hau irinta, ya ji daɗinta, ya sauka. In turanci kake ji, wani ko dictionary yana na kansa. Saboda haka ba za ka tara waɗannan ka rena musu wayo ba. To tun da aka caccanza delegate a ko ina, daga nan kawai shi kenan, sai abin da ka gani. To mataki na biyu kuma shine zaɓe na gaba. Shi zaɓe da ana barin talaka su zaɓi abin da suke so, to duk wanda aka zaɓa za ka ga shine ya dace. To amma da aka shigar da kuɗi, aka shigar da sayar, aka shigar da son zuciya cikin harkar zaɓe, shi yasa sai siyasa sai ta taɓarɓare. Shi yasa ka ga yin siyasa sai kana da kuɗi, sai kana da ubangida, sai kana da goyon baya. Kafin ma ka fara neman goyon bayan talaka, sai ka fara neman goyon bayan ubannin gidanka tukunna. Wannan shine siyasar mu yasa ta taɓarɓare. Amma na gaya ma duk ta taɓarɓare, sai an yi zaɓe a haka. Dole mu fito mu yi zaɓe, dole mu zaɓi wanda ya fi cancanta, dole ko mu yi addu'a a wajen kafin ma mu fita zaɓen mu yi addu'a, ya Allah ka sa jiharmu da ƙasarmu wanda zai hau, Allah ka sa shi ya fi alheri. Allah ka sa a hannunsa za a samu sauƙi. Allah kakka bar shi da kansa in ka ba shi mulki. Allah ka kewaye shi da mutane na ƙwarai, domin komai kirkinka ba za ka yi mulki kai kaɗai ba, dole da mutane za ka yi. To idan kai mutumin kirki ne amma wanda suka kewaye ka ba na kirki ba ne, ba za ka sanya ake ciki ba. Yanzu kai kana ganin ka ɗan jarida ne, yanzu kana shiga ko ina. Yanzu aka ce an baka gwamna ko shugaban ƙasa, ba komai fa za ka ci ba, da security sun tantance. Ba komai za ka sha ba, ba ko ina za ka ba, ba kowace jarida za ka karanta ba, ba kowa ne zai ganka ba, ba kowa za ka gani ba, ba ko ina za ka shiga ba. Saboda haka sai ka ga ga ka dai ana cewa gwamna, amma kuma wani ɗan kurkuku aka yi aka saka ka.
Akramakallah.
Eh? Ɗan wani kurkuku aka yi aka saka ka. To shi yasa wata rana in baka samu amintattu sun kewaye ka ba, sai su baka wani bayani kana karanta, mutanen gari suna dariya saboda ba haka yake ba. Kai kuma tsakaninka da Allah, abin da kake karantawa ka tabbatar ƙwararru ne, ƙwararru ne suka ce a yi. Saboda haka da ƙwararru kai amfani wajen yi. Don haka shi yasa sai ka ga cewa abin da kake so a yi ba shi ake yi. To kaga daga nan sai matsala take ci. Da haka fata za mu yi, abu uku za mu yi a lokacin siyasar nan. Na ɗaya, Addu'a, Allah ya zaɓa mana na kai.
addu'a.
Na biyu, a ba dama kowa ya fito ya zaɓi ra'ayinsa, wanda kuma ya ci a bashi. A gane? Na uku kuma, duk wanda muka tabbatar shi ya fi dama dama, ko ya fi cancanta, ko ya fi ƙwarewa, ko ya fi iyawa, to mu ƙoƙari mu sa shi a gaba, sannan mu yi masa addu'a. In aka yi abu ukun nan, insha Allah za a samu ci gaba.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka. Shirin Zuwa da Kai na musamman kai tsaye daga sashen shirye-shirye na gidan rediyo da talabijin mallakar gwamnatin Zamfara, inda a wannan lokaci muke tare da ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a wannan ƙasa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Kano. Nan gaba kaɗan za mu ba da dama ga masu saurare su bugo domin su sadu da malam ta hanyar yin tambayoyi akan abubuwan da suka ji mun soma magana a kansu, tun daga abin da ya shafi sha'anin tsaro a mahangar shari'a da kuma siyasa ita ma a mahangar shari'a. Kada mu shigo da wani abu wanda bai shafi waɗannan abubuwan ba, mu tsaya a kansu, mu nemi fatawa, Mu ji abin da malam zai faɗa daga cikin abubuwan da Allah ya sanar da shi. Akramakallah, sai mu dawo ga wani babin, shine haɗin kan al'ummar musulmi. Mu kasance uwa ɗaya uba ɗaya, muna magana da murya ɗaya, muna gudanar da abubuwanmu daidai da koyarwar Alƙur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka waye gari an samu rabuwar kawuna a cikin al'ummar musulmi. Addinin nan guda ne, Alƙur'anin nan ɗaya ne, a hadisan nan ma ɗaya ne, babu wani wanda za a ce wani mutum na wannan ƙarnin ya ƙera shi, abubuwa ne da muka gani daga magabata. Wannan haɗin kan da muke hankoran a same shi a cikin al'ummar musulmi, akwai hanyoyin da za su taimaka mana ga ɗabbaƙa shi?
Eh, na ga ɗaya a nan zan fara cikin hanyoyin.
Masha Allah.
Shine lokacin da na zo wancan sati akan yi muku jaje da kuma addu'a da ba gwamnati shawara, na tarar da malamai gabaki ɗayan su a guri guda. Gaskiya na ji daɗi. Ko malaman nan an gina musu majalisarsu a cikin gidan gwamnati, a kusa da ofishin gwamnati.
Majalisar shura.
Majalisar shura. A majalisar shura nan ai akwai dukkan malaman suna ciki, manyan duk suna ciki, daga kowane ɓangare kuma an tato daga kowane ɓangare suna ciki, ba wanda aka bar shi a baya, don ba wanda ya korafi. Kaga kowa yana ciki. Sannan kuma an musu ofishi a jikin ofishin gwamna. Sannan an ba su wuka, an ba su nama, ku ba da shawarwari. Kaga kenan in aka samu matsala to ɗayan biyu ne, ko dai su malamai ba su yi aikinsu ba, ko kuma sun ba da aikin ba yi aiki da shi ba. Kuma ba na fata ɗaya daga cikin biyun ya faru, tunda wanda zai kawo malamai cikin gidan gwamnati a jikin fadarsa ya ba su ofis, to kaga abin da ya kamata kawai su zauna, duk abin da suka ga ya dace da addinin musulunci su rubuta, su tsara, su miƙa masa. In ya yi sun fita, in ma bai yi ba sun fita. Ka gane? Don ba an kai majalisa ko shura ko majalisar kansul ulama gidan gwamnati ba ne don kawai mutum ya shiga gidan gwamnati kawai ya je ya zauna. A'a, har da labirari na gani na research, an zuba Na bincike, an zuba tafan hadisi, an zuba duk wani littafi na hadisi babba na duniya na gan shi a gurin, duk wani littafin tafsiri na duniya na gan shi a gurin.
Bincike.
Kuma a gurin yake aka ce su zo su zauna su yi research, su faɗi, su baya gwamnati abin da suka gani na gaskiya. Ai kaga an jawo malami a jikin gwamnati, an ba shi dama, shi kuma so ake zama malam fada ba. Kada shi ko malami ya zama malam fada. Ka san malam fada shine wanda in ya ga ana kuskure ba zai faɗa ba, ana daidai ba zai ƙarfafa gwiwa ba. Wataƙila ma an yi kuskure sai ya ce daidai aka yi, in za a yi daidai kuma ba zai ba da goyon baya ba. To kaga wannan shine abin da ake gudu da malami. Amma malami mai gaskiya, mai amana, mai kishi, mai san al'umma, kuma kuka haɗu, in ma kun fito waje can an gan ku ga 'yan Tijjaniya, ga 'yan Izala, ga 'yan Kadiriya, ga 'yan waye, kun haɗu a guri guda, kuna tebur guda, kuna ba da shawara. Bai kamata kuma ku fito waje kuma aka kuma kuna faɗan akasin abin da kuka yi shawara a kai ba. Wannan ina ga shine matakin farko. Haɗuwar malamai shine matakin. Dan masu suke su malamai masu suke faɗa abin da zai kawo.